A baya. A kuma dama ni ma ina da ɗan magana ɗaya da nake so na yi, amma ina so na mata matashi. A wato akwai maudu'i da nake gani yana da muhimmanci. Ka san shi muhimmancin maudu'i da zan yi wa matashiyar matashi. Muhimmancin maudu'i kullum dalilai ne ke sa, ko dai tsananin buƙatar al'umma zuwa ga wannan abin, ko kuma kasancewar wannan abin wani abu ne wanda ba a tattauna shi ta cikin wannan al'umman kafin yanzu, ko ba a tattauna shi ta wannan hanyar. To waɗannan dalilai uku su ne kan gaba cikin dalilan da suke sa abu ya zama muhimmi. To ina zaton wannan maudu'in da nake son ifaran shi yana da irin wannan muhimmanci. Ƙila ma ya haɗa duka waɗannan dalilan guda uku. Ƙila ma ya haɗa duka waɗannan dalilan guda uku. A kuma har sai mun gane shi, mun sa shi a cikin ƙwaƙwalen, mun sauke shi cikin ayyukan, mun gina mu'amalar da addininmu a kan shi, to sannan za mu koma zuwa ga. Ina son maudu'in ya zama maudu'in muhadara ta musamman, amma kafin nan ina son in yi matashiya da shi akan maganar da zan yi yanzu. Wato akwai abubuwa guda biyu. Addini, ban san zan siyaƙi shi da Hausa ba. Addini da tadayyun. Addini da attadayyun. Addini akan kansa, ina yawan mutane misalin sai ce fari da kalan fari, fari da kalan fari. Akwai fari sir a matsayinsa na fari, ko akwai kuma kalan fari, abubuwan da tajallin fari ke bayyana a cikinsu. Wannan tishu ɗin, rigar ma, rigar ma, rigar ma, nono, fenti dan mace nono wasu malam ya da sauran makamantansu, alli, fenti, kaga waɗannan wasu abubuwa ne da fari ya sauka cikinsu. Ina fatan mun fahimta, amma ba su ne ainihin fari ba. Mun gane wannan? To haka addini da tadayyun yake. Ainihin addini shine abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi, shi kadai, shi kadai. Ina fatan mun fahimta, shi kadai, babu kowa bayansa. To duk wani namuzaci, duk wani namuzaci, sawa'un namuzaci ɗin nan na ɗan adam ne a ƙoƙarin shi na aikata addini, ko na mazhaba ce da fahimtar addini, malikiya ne, hanafiya ne, hanbaliya ne, ash'ariya ne, maturidiya ne, menene madrasatul adab ne da suke faɗi, ko madrasatul ahlil ra'ayi ne da ake faɗa, ko amma mazahib ne aqadiyya, ɗariƙa, tasawuf, shi'a, wahabiyya, ko menene, sunansa tadayyun. Ina fatan mun fahimta. Sunansa tadayyun, ma'ana ƙoƙari ne na kusantar wancan ko tanzilin wancan addinin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a mustawan shi ne wannan ƙoƙarin ko a mustawan wannan al'umma. Ina fatan mun fahimci wannan. Ƙoƙari ne na shi mai ƙoƙarin tanzili ne a mustawan kansa. Wannan na ce nan shi ne yin nan har da sayyidina Abubakar da Umar da Uthman da Ali, duk tadayyun suka yi, tadayyun suka yi, ƙoƙarin fahimtar addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kamanta shi gwargwadon ikonsu. Ina fatan mun fahimta. Dan haka ɗan uwa, babu wani alhaqqul mutlaq in ba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ina fatan mun gane wannan.
Alhaqqul mutlaq yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai. Duk wani ƙoƙari bayan wannan muhawala ne na kusantan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu. Da haka babu hukuncin itlaqi a kansa. A wannan mawdu'in zai bayu zuwa ga muhadara mai faɗi in Allah ya yarda daga baya, don mu gane ta'assubanci ga wata fahimta, saboda ita kanta shine asalin dalilin wato dukkan rauni da ya sami al'ummar musulmi. Zaton wata fahimta tana da mallakan gaskiya gaba ɗaya shine dalilin rauni da ya sami al'ummar musulmi. Shi ake kira ta'assubanci ga fahimta ko ta'assubanci ga mazhaba, wanda ya taɓa faruwa a dalilin haka har ana salloli huɗu a masallacin Ka'aba a haram na Makka, wato masu kowane mazhaba, kai har an kai wasu malamai suna fatawar rashin halaccin auren mai bin wata mazhaba da mai bin wata mazhaba, sun koma kamar addinai daban-daban. Idan mutum yana malikiya bai halatta ya auri yar hanbaliya. Akwai wanda suke wannan fatawa a zamanin da suka gabata. Har kusa kusan nan ana sallah huɗu daban-daban. Malaman malikiya za su sallan su, malaman shafi'iyya za su sallan su, malaman hanbaliya za su sallan su, malaman hanafiya za su sallan su daban-daban. To ba abin da bai faru. To haka kuma fil mustawa al-aqdi, wannan mustawan furu'a ne wanda a haƙiƙa babu mai sako cikin masu ijtihadi a ciki, ko da yake a cikin dukkan ijtihadi babu sako, har a cikin usulun matukan ijtihadi, illa da yake kasa akwai abubuwan da ba ijtihadi a asalolinsu. Don haka idan muka fahimci wannan ƙa'ida zai sauƙaƙa mana, zai sauƙaƙa mana. Me yasa na yi wannan matashi? Kwanan nan ina cikin azumi, wani abu ya faru a ƙasar nan da ya nuna mana ashe har hurmar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a wajen al'umman ba ta kai ta zama ƙungiya ya fi wa mutane da yawa muhimmanci da cewa ƙungiyarmu muke kifaɗi kifaɗi ko kada a ce ƙungiyarmu mun faɗi. Ya fi wa mutane da yawa muhimmanci akan har hurman manzon Allah mazharud din, mazharud din. Ina fatan mun fahimta mazharud din, wanda shi kadai ne addini ba, shi kadai ne addini. Ina yawan maimaita maganar Ibn Taymiyyah rahimahullah, yana cewa inna qiyama al-midhati wa thanai lin-nabiy sallallahu alaihi wa sallam huwa qiyamud din kullihi wa suqutu dhalika huwa suqutu ad-din kullihi. Tsayuwar mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na fassara tafsir na ma'ana kawai, shine tsayuwar addini. Ƙoƙarin taɓa wannan mutuncin shine rushewar addini. Idan mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da addini yana, idan za a taɓa wannan mutuncin addini ya rushe daga foundation. To idan har ƙungiya, kowace irin ƙungiya ce, haddatawa in ina da ita, za ta sa mu rufe ido mu yadda za a iya masas da hurman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, to ya nuna mun yi matuƙan nisa da fitrar musulunci. Ba na ce mun yi nisa da musulunci mun fita musulunci, mun yi nisa da fitra ta musulunci. Mun mai da ƙungiyoyi a matsayin addini. To dole ƙungiyoyi nan sai mun mai da su matsayinsu. Wato muhawalat ne Na tanziluddin ba su ne addini. Addinin nan shi ne musulunci. Inna dina inda Allah qat'i ne wannan. Qat'i addinin nan shi ne musulunci. Misal ɗin nan shine Annabi Muhammad. Kowa misal, kowa ƙoƙari yake ya tabbata wannan misalin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gwargwadon ijtihadinsa. Kamar yadda nace, har Sayyiduna Abubakar da Sayyiduna Umar. Shi yasa ijtihadi suke yi, za su iya kuskure, za su iya daidai. Kuma babu wata mazhaba wadda za ta ce ni asta'asiru bil haqqi kullihi, ina da gaskiya cikin komai, saɓani na yana da ƙarya cikin komai. Da katin mutum ya faɗi wannan, kasan ya sha giyan ta'assubanci, yana cikin mayan wannan giyan. Ina fatan mun fahimta. To ƴan uwa, wannan fitrar dole sai mun dawo nan wajen kafin mu iya hangen abubuwa da jamunsu, mu iya watan gane abubuwa da matsayinsu na gaskiya. Amma matuƙar ba mu dawo nan wajen, za mu ta bugu a iska. Shi yasa lokacin da waƙi'a ta faru, sai mutane suka so su koma jayayya akan neman taimakon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko rashin neman taimakon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma mas'ala ce khilafiya, ko da yake khilaf din a cikin shakli, ba khilaf ne na haƙiƙa ba a haƙiƙaninsa. Saboda kowa ya san mai taimako na gaskiya Allah, watan ba mai yin abu sai Allah, ba mai hana faruwar abu sai Allah. Kowa ya san wannan, babu mai saɓani cikin wannan. Illa shin za a iya isti'ana da wani bawa cikin abin da Allah ya halatta isti'ana da shi, ko ba za a iya ba? Shin menene waɗannan abubuwan da za a iya isti'ana da wani bawa a ciki? To nan ne ake samun saɓani. Ina fatan mun fahimta. Nan ne ake samun saɓani. Sai wani ya ga saboda ƙila ƙubyarul madda alai, sai ga cewa babu abin da za a yi isti'ana da bawa a ciki sai abu maddi. Wani kuma sai ya ga a'a, za a yi isti'ana har gaba da abu maddi. Ina fatan mun fahimta. Saboda kuma fahimtar ma'anar isti'ana. Wata ina amfani da kalmar isti'ana, in ka so ka ce istighatha, in ka so ka ce tawassul, in ka so ka ce, to mas'ala ce ne ta saɓani wannan. So al'umma tana cikin sa'a a cikin wannan, kuma kowa ya riƙa matsayinsa da ikhlas da iyakan ijtihadinsa, yana da lafiya. Matuƙar iyakan ijtihadinsa ne kuma ya haɗa sharuɗan ijtihadi, yana da lafiyar ijtihadinsa. Don haka ba da kuma wannan matsalar tun shekara aru aru ake saɓani a cikin ta, ba a daina ba har yau. Saboda haka karkai tunanin hujjojin da za ka yi ta kawo za su ɗauke saɓani a cikin wannan matsala. Karkai tunanin buga hujja da sauransu, domin kamar yadda ya ce, saɓani ne shakli a haƙiƙa, saɓani ne shakli a haƙiƙa, ba saɓani ne wato haƙiƙi. Amma abin da babu saɓani tsakanin duk masu fitra salima shine mutuncin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ba abin da ake bari a taɓa shi ba, ba waje ne da ake kusantar wargi zuwa ga wajen. In dai har firanka da junanka, kai da ɗan uwanka mai fira ku ɗaga murya a inda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai ce wannan abin yana ɓata aikin irin Abubakar da Umar, ba ma irin su ba, da su ake wajen magana a ƙauli mafi rinjaye. To balle mukhataban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, balle fuskantar da magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan dai har wani da wani za su fira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na sauri su ɗaga murya, Allah ya ce an tahbata a'malukum wa antum la tashkurun, wa antum la tashkurun, wa antum la tashkurun. To balle kuma magana da shi sallallahu alaihi wasallam.
Magana a cikin janabinsa. Kusa aka yi kuwa, wallahi wannan yana buƙatar mu koma zuwa hankalinmu gaba ɗaya, mu cire maganar ƙungiya, mu cire maganar mazhaba, mu cire maganar ni ƙungiyata na ina neman in nuna, dan ina yawan faɗa wa ɗan uwa. Wato in kana son ka kare gaskiya, ka kare gaskiya ba wai da niyyar kana son ka tsiraita ƙungiyar da ba taka ko kana son ka suturta ƙungiyarka. Idan kai wannan, to akwai hazzun nafsi cikin ƙoƙarin da kake, kuma ba za ka ga gaskiyar gaba ɗaya ba dan kana kallon shi ta gilashin ƙungiyar. Ina fatan mun fahimta. Ka kare gaskiya akan cewa Allah ne ya umurni da kare gaskiya don yana gaskiya. Sawa'u zai hidimtawa fahimtar ka, zai hidimtawa ƙungiyar, zai hidimtawa iyayenka da kakanninka, ko ba zai hidimtawa duka waɗannan ba, wannan kuma wani abu ne daban. Don Allah mu koma cikin fitranmu, mu koma cikin fitranmu, kar mu bari wasa da siyasa na ƙungiyanci, shirme shirme wanda yake inhirafi ne daga fitra. Shi yasa na fara da maganan addino wata dai. Kar mu bari ya kai har wajen da za mu koma siyasa da hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu taru mai difa'i gwargwadon ikon mu ga janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba dole sai mu mai da abin wani rikici. Wato wani abu nake son faɗi sai ina ganin da amfani faɗinsa ko ba amfani. Ba zan faɗi ne don nuna wai ko na yi addu'a Allah ya amsa ba. Zan faɗi ne kawai don ibra, ina ɗauki darasi a ciki. Bayan faruwan abin da na ga yadda al'umma ta rabu, wasu suna kare mai ɓarna, wasu suna yaƙan shi a ƙungiyance, na yi ta addu'a wajen Allah cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya fito da gaskiyar daga bakin ɗan uwan shi wanda ya abin, saboda ƙila idan gaskiyar ya fito daga bakinsu, Allah ya fito ya intakin su da gaskiya, ya intakin su da kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda idan aka yi haka, ƙila al'umma ta koma cikin rushinta. Ina zaton Allah ya amsa wannan addu'a. An sami gwargwado haka ƙila daga cikin addu'o'in da Allah ya amsa wannan addu'a. Kuma abin da ya sa saboda mutuncin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya wuce mu bari ya zama abin da ake wa irin wannan shishigi ko wasa a cikinsa. Da haka yi don Allah mu kula sosai, mu kula sosai, a mu koma cikin rushidinmu, a mu gane addinin nan shine Annabi Muhammad. Annabi Muhammad shine addini sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kada mu bari wani abu ya ɗauki hankalinmu ko ya ɗauki atifar lokacin da ake magana hadal janabu tahir, hadal janabu aqsa sallallahu alaihi wa sallam. Zan taƙaita da wannan insha Allah, saboda ina tsoron an taƙi kalimati tiqa'an, ina tsoron ta ya kar in yi faɗi abin da zai zama mafar na wata fitina. Allah Ubangiji ya kare. A janabi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba ina son dawo ma da wata magana ce da Allah ya kwantar da ita ba, amma mu taru mu koma fitrar, Mu gane cewa janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da muke yi inna ma alaihi nudandu, duk abin da kowa yake shine ƙoƙarin istiba da wannan kalar, ƙoƙarin tadayyun da wannan addinin wanda shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa ƙoƙarinsa. Wato ina nufin dukkan muwafaqo, dukkan wanda suke da gaske sun nufi Allah subhanahu wataala, abin da suke ƙoƙari ke. Allah ya taimake mu. Kamar yadda nace, Allah ya yarda abini bashin muhadara mai zaman kanta akan abin da nake nufi da addini da attadayyun. Allah ya taimake mu. Za mu bar ɗan mintuna 5 da suka rage don tambayoyi idan akwai. Ai kila ba tambaya. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.